أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri mai albarka a channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Yan uwa, domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wannan namba 08038957488, ko kuma ku tuntuɓe mu ta WhatsApp, wato 09062176153. Insha Allah za ku bayyana matsalolinku, mu ba ku shawarwari, sannan kuma idan abin ya cancanta a ba da magani, shi ma a ba da magani. Yan uwa, wannan mako insha Allahu ta'ala zan dai ci gaba da bayani akan istimna, sakamakon tambayoyi sun yawa. Malam, ba wasu addu'o'i da za a taimaka da su? Babu wasu addu'o'i za a taimaka. In Allah ya yarda, na yi bincike mai zurfi akan abin da ya faru, akan abin da yake da alaƙa da istimna. Addu'o'in da zan yi, zan yi bayani akan addu'o'in da insha Allah duk wanda Allah ya jarabe shi da wannan matsala ta istimna, in dai ya duƙufa yana addu'ar, yana yin addu'a kuma yana neman, yana istighfari akan wannan abubuwa da wannan matsala da ya jefa kansa, insha Allahu ta'ala zai samu waraka. Amma yan uwa, kar ku manta, dole sai an haɗa da magungunan da na yi bayani a baya. Idan za ka iya haɗawa, za ka iya haɗa. Idan ba za ka iya haɗa ba, za mu iya haɗa maka duk inda kake, insha Allah za a kai. Amma da sharaɗi kai za ka sallami wanda ya kai maka bayan ka biya kuɗin magani. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi sharing da liking. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu masu albarka a wannan channel taku mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Ko kuma wasu na tambaya, malam, ina kuke, babu address? Muna nan a kasuwar Tarauni kusa da Marsa Store, idan ka ɗan gota Lele Store. Idan ta hanyar gidan gwamna za ka biyo, akwai titin da ya shigo gidan Bello Maitama, to za ka miƙo shi straight. Insha Allah ga namba waya nan, in ka yi magana za a amsa, sannan kuma za a fito a tarbe ka insha Allah. Idan kuma ta abin da ya shafi ta Maiduguri ka biyo, akwai titin da ya shiga kwanar kasuwa, shi ma nan insha Allah in ka yi ka zo nan jikin Marsa Store, akwai wata plaza tamu da ake ce da ita Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex, kasuwar Tarauni. Wannan shine address ɗinmu. Yan uwa masu albarka, kar su manta. Yawwa, yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan insha Allah. Wato akwai khutuwat litawaqquf an marasat al'adatu sirriya. Wato akwai wasu 'yan taƙaice-taƙaicen abubuwan da mai wannan matsala bayan ya yi amfani da wa'incan magungunan, ga kuma addu'o'in da zai yi ƙoƙari ya yi amfani da su. Na farko akwai alju'u ilallahi bit tauba. Lalle mutum ya zamanto cewa ya tattare komai nasa ya koma wajen Ubangiji subhanahu wata'ala da tuba. Ya tuba, bi ma'ana kuma tuban taubatun nasuha zai yi. Sai kuma wa aqadin niyya ala adami udiya, bi ma'ana mutum ya ƙulla niyyar cewa ba zai ƙara koma kan wannan istimna ba. Wa mujahidatin nafs, da kuma yaƙar ransa. Yawwa, ya mutum ya zamanto cewa ya yaƙi zuciyarsa, wannan abu insha Allah ba zai ba. Duk lokacin da ya tuna wannan abin, ya yi sauri ya yi addu'a da za mu faɗa nan gaba kaɗan. Wal iltizamu du'a'u, sannan kuma mutum ya lizinci yin addu'a, was salatu, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya riƙa tashi da a cikin dare ya yi raka'a biyu ne, raka'a huɗu, ma tayassara min alquran, ya karanta, ya roƙi Ubangiji. Kuma a cikin inda a cikin sujada nan ake roƙon Ubangiji duk wata matsala taka, insha Allah ko taki, biiznillahi ta'ala za ta kau, domin Allah ya A roƙe shi zai amsa. Ud'uni astajib lakum. Yan uwa, kar a manta. Sai kuma abu na biyu, imtila ya iradatul qawiyya li tawaqquf an marasata hadil adiya mudarra. Ya zamanto cewa mutum ya nisanci duk wata manufa da za ta iya kawo masa wannan matsalar. Bi ma'ana cima ma tana haddasa wannan, to mutum ya san me zai riƙa ci a matsayinsa saurayi yana da ƙarfin sha'awa.
Assalamu alaikum.
Sai na uku, mutum ya zamanto cewa ya daina yawan tunani. Ya daina yawan tunani kuma kar ya riƙa yanke ƙaunar cewa wai ba zai samu lafiya ba. A'a, babu cutar da bata da magani. Duba da wasu suna ta tuna cewa ai ba magani, babu, wallahi babu. Babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ma nazala dawa illa nazala shifa. Allah bai taɓa saukar da cuta ba face sai ya saukar da maganinta. Sai dai kawai man jahala jahala, kawai wanda bai sani ba bai sani ba. Na'am. Da haka babu cutar da bata da magani, sai dai kawai wanda bai tashi nema ba. Yan uwa, kuma yana jan hankali kar mutum ya ce wai ba ta da magani, ai wannan istimna ba ta da magani, waye waye. Duk ba haka ba ne. Ina HIV, ina cutuka ga su nan barkatai, sai dai kawai in ba za a yi magani kuma ba za a bi dokar ba. Kuma sannan shi magani in har za ka riƙa kai kawon cewa zai yi ko ba zai yi, to ba lallai ba ne fa ya maka. Amma in za ka tsarkake niyyarka, ka yi karɓa da zuciya ɗaya, insha Allah, Allah zai duba zuciyarka ya baka lafiya. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yawwa, Allah yana duba zuciyar bawansa ne, baya duba ayyukan bayi. Wannan shine, yan uwa masu albarka, a kula. Wannan addu'a in dai aka sha magungunan nan kuma aka lazimci wannan addu'a, insha Allah sai dai ka ba labari ko ka ji ana faɗa ko ka ji wani yana da wannan matsalar. In Allah duk wani raunin haddan mutum da wani rashin nutsuwa, wani abu, in Allah yadda magana za ta kawo. Addu'o'i ne guda shida, yan uwa masu albarka, za a kiyaye. Na farko kuma, duk bayan sallah da kuma lokacin da shi ɗan ya riya maka wannan abun ka je ka aikata, to ka yi sauri ka karanta wannan addu'o'i. Na farko ko za ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wato Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ba'da kulli salatul farida, bayan kowace sallar farilla, azhar, la'asar, magruba, isha, asuba, za a karanta wannan addu'ar Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sai kuma addu'a ta biyu, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Sai ta uku, Allahumma habbib ilayya al-imana wa zayyanahu fi qalbi wa karriha ilayya al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alni min ar-rashidin. Allahumma habbib ilayya al-imana wa zayyanahu fi qalbi wa karriha ilayya al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alni min ar-rashidin. Allahumma habbib ilayya al-iman wa zayyanahu fi qalbi wa karriha ilayya al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alni min ar-rashidin. Sai ta huɗu, Allahumma aghni bi halalika an haramika wa bi ta'atika an ma'asiyatika wa bi fadlika amman siwak. Allahumma aghni bi halalika an haramika wa bi ta'atika an ma'asiyatika wa bi fadlika amman siwak. Allahumma a'inni bi halalika an haramika wa bi ta'atika an ma'asiyatika wa bi fadlika amman siwak. Sai ta biyar, Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Sai ta shida, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
Wayannan, 'yan uwa masu albarka, su ne addu'o'in da za a riƙa yi a ko ƙarshen ko a ƙarshe a bayan kowace sallah ta farilla, wato sallah asuba ne ka idar, azahar, la'asar, magaruba, isha, haka za ka riƙa karantawa. Bayan kana shan wancan maganin nake gaya maka da ni, in Allah da duk wata kasala, duk wata matsala, duk wata rama, duk wani abu da istimna yake haddasa, bi iznillahi ta'ala za ka samu lafiya, za ka samu nutsuwa bi iznillahi ta'ala. Yan uwa masu albarka, kar ku manta ku muna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi liking da sharing. Zan ƙara maimaita, 'yan uwa masu albarka. Wato na ɗaya, Allahumma a'inni ala dhikruka wa shukruka wa husni ibadatik. Wato Allahumma a'inni ala dhikruka wa shukruka wa husni ibadatik. Sai na biyu, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Sai na uku, Allahumma habbib ilayya al-imana wa zayyanahu fi qalbi wa karriha ilayya al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alni min ar-rashidin. Sai na huɗu, Allahumma aghni bi halalika, Allahumma aghni bi halalika an haramika wa bi ta'atika an ma'asiyatik wa bi fadlika amman siwak. Sai na biyar, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Sai na shida, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Yan uwa masu albarka, wa'annan su ne addu'o'in da in dai mai wannan matsala ya lazimci karanta wa'annan bayan kowace sallah da kuma lokacin da shi ɗan ya riya maka cewa ai bara kai kaza, to insha Allah ka ambaci sunan Ubangiji ka karanta ɗaya daga cikin wa'annan addu'o'in, bi iznillahi ta'ala Allah zai ba kariya akan abin da ya shafi wannan matsala taka. Ina fata an fahimta kuma an gane. Da haka 'yan uwa masu albarka, a yi ƙoƙari a samu biro da takarda a kwafi wannan addu'o'i masu albarka. Kar a rena addu'a kuma kar a rena magani. Kuma ina shawarta 'yan uwa masu albarka, gaskiya lalle ina jan hankali a daina cewa, saboda akwai wanda suke ganin cewa ai wannan ciwon baya da magani. Ba haka ba ne. Yauwa, hasali shi ɗan tabbas shi ɗan ya riya maka, amma kai ma kanka kana me kana so ne. Kuma shi ɗan ko da yaushe yana tattare da mutum, yana ingiza mutum ya yi abin da ba shi ba ne. Kuma wannan abun da yawa mutane ba san illarsa ba. Wallahi samarinmu, ina jan hankali, lalle ku tsaya ku faɗaka, samari maza da mata, don mata ma suna da wannan matsala kamar ni bayani a baya a bayanai na da suka gabata, bidiyoyi na da suka gabata. Akwai matsaloli da yawa. To don haka 'yan uwa, mace kar ki ji kunya, tunda an ba da number waya kuma an ba da number WhatsApp, kuma zan sake maimaita ta insha Allah yanzun nan. Number da za ki iya kira ko za ka iya kira, wato 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88, ko kuma ku tuntuɓe mu ta wannan number tamu ta WhatsApp, wato za ki yi magana ko za ka yi magana ta private, sai ku yi adding ɗinmu, wato 090 62 17 61 53. Insha Allah ku kai magana, duk wata matsala ta ko taki ko taka, insha Allah za a warware maka, za a baka maganin da ya dace da matsalarka. Kar ki ji kunya, kar ka ji kunya. La haya'u fid din, la haya'u fid din, la haya'u fid din. Yawwa, cuta tana da illa, wannan abu yana da illa matuƙa sosai. Kar ka ce ai kai ba abin da kake ji. In dai ko da sau ɗaya ka yi, sai ya haddasa maka wani abu, domin yayin da kake wasa da gabanka, wannan maniyyin lokacin da zai zo a lokacin, tun da dama akwai wasu jijiyoyi tun daga kan mutum har abin da ya biyo bayan gadon bayan mutum, kwankwasonsa, abin da ya je har dubura, har azzakarin namiji, haka ita ma mace. To lokacin da mutum zai kawo, zai ji jikinsa ya mutu, to maniyyin duk ya riga ya tattaru a jikin mutum, wanda kamata a ce direct zai tafi ta azzakari ya fita.
Ya shiga cikin farjin mace. To sai zamanto cewa mutum shi yake biya kansa da kansa buƙata, in namiji ne ko kuma mace. Da haka ba zai samu damar ya fitar da wannan maniyyin ba. Ya riga menene? Ya riga jikinsa ya mutu, ba yadda za a iya yunƙuri ya fitar da wannan maniyyin gabaki ɗaya. Kuma gashi ya raba shi daga inda yake, ya tsokano shi amma kuma ya kasa fitar da shi. Da haka dole a samu matsala a nan. Da haka ko da sau ɗaya mutum ya yi wannan abun, gaskiya yana shawartar sai ƙoƙari ya nemi magani, ya nemi magani ya haɗa ko kuma ya zo ya yi bayani a haɗa masa. Za a iya kai masa duk inda yake. Amma da sharaɗi bayan ya biya kuɗaɗen magani ko kuɗin magani, to zai in an kai zai biya direban da zai kai masa duk inda yake. In sha Allah za mu masa magani, za a ba shi magani mai kyau wanda zai rabu da wannan matsala. Sannan kuma ga addu'o'i na ya lizimce su. Kar ka rena addu'a ɗan uwa mai albarka, kuma kar ka rena magani. Kuma idan za a karɓi magani, 'yan uwa masu albarka, kar a tsaya cewa a'a maganin zai ko ba zai ba, a'a ba a wa magani haka. Ka karɓi da zuciya ɗaya. Ko da mutumin nan cutar ka yayi, la yusmin wa la yughni min ju'. Bi ma'ana Bahaushe yana cewa jini baya maganin ƙishirwa. Ko nawa ka bashi, wallahi in dai har ya zalunce ka, Allah ba zai sa wannan abin albarka ba. Kuma wannan 'yan uwa masu albarka, ni ina wannan abu ba don kuma ba, don in taimaka al'umma musulmi. Aikin lada, aikin alkhairi baya kaɗan baya da yawa. Yauwa, kar ka ce a'a kai ai abun kai maganin ba lalle ba ne ko ka sha magunguna ka yi waye ka, shi maganin dace ne. Bahaushe ya ce magani a gonar yaro baka sani ba zai maka, amma me baka san ya yake ba, baka san maganin ba, baka tambaya ba, ta yaya za ka sani? Kuma Larabawa sun ce faƙidu shay'in la yu'ti. Da haka in za ka nemi magani ko za ki nemi magani, a karɓa da zuciya ɗaya. Allah shi ne zai ba da lafiya. Ba wanda ya isa ya warkar da wani, babu wanda ya isa ya cire wani wata cuta sai hukuncin Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala shi yake sanya wannan cutar kuma shi zai cire ta. Yauwa, amma babu cutar da ba ta da magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nazala dawa illa nazala shifa. Allah bai taɓa saukar da cuta face sai ya saukar da maganinta. Sai dai zaka ta magani, zaka ta magani in lokacin.